نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم ركيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don fara sabon littafi na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wallafawar Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, a sati da ya gabata mun kammala littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun kammala shi a cikin darasi 44. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatun ya zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuma ba shi ne littafi na farko ba a ta'alimat a wannan masallaci. Mun karanta littafi na Ash-Shama'il Al-Muhammadiyya ko kuma Shama'ilun Nabi na Imam At-Tirmizi rahmatullahi alai a cikin sama da darasi nawa? Sama da darasi 100. Muka zo muka karanta wanda littafi Birrul Walidain a darasi nawa? 15. Muka zo muka yi Silatul Arham a darasi nawa? Shi ba haka. Sannan muka zo muka yi Hisnul Muslim a darasi 44. Kaga idan aka hada darussan suna da yawa. Banda wannan kuma tafsirin Ƙur'ani aƙalla kusan wannan shekara, shekara ta nawa kenan? Shekara ta 9 muna yi a wannan masallaci mai albarka insha Allah. Banda kuma muhadarori da aka yi a wasu lokuta na baya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagoranci, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Yau muna watan Sha'aban, hijira shekara ta 1446, nawa ga wata? Na'am? 23, daren nawa? Daren 24 ko? Muna 23, daren 24 insha Allah ta'ala. Muna kyauta da zato muna da kasa da sati ɗaya zuwa ga watan Ramadan. Muna addu'a: Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana baiwa da shaida watan Ramadan kuma ya albarkace mu a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya yi rahama da gafara da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A littafi kamar yadda na faɗa sati da ya gabatar za mu fara insha Allah littafi na Al-Khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min.
Kalma ta wanda ya wallafa littafi din shine Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Kalma ta al-khilaf, kamar yadda yake a unwani na littafi, a Hausance muna fassara al-khilaf da cewa saɓani, amma ya fi dacewa a ce ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai. Da ka ce al-khilaf bainal ulama, saɓani tsakanin malamai, ya fi dacewa ka ce ƙara wa juna ilimi ko kuma bambancin fahimta da ke tsakanin malamai. Saboda wasu lokuta fassara, kuskuren fassara yakan iya yin leading zuwa ga abin da ya fi shi muni, shine at-tafarruq. Saboda ita asali kalma ta al-khilaf, in ka ce saɓani, to sai ta zama wata kalma ce da take kamar negative kalma, mummuna. Amma in ka ce ƙara wa juna ilimi ko bambancin fahimta na malamai, a nan bai zama kalma ce da take mai muni. So da haka in ka ce al-khilaf, saɓani, zai zama ma'anarsa lughatan ne, a harshen Larabci ne. Amma a shari'a ba a fassara al-khilaf kawai da cewa saɓani, sai dai a ce bambancin fahimta. Wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza a cikin ayar, to sai zama fahimtar su ce ta bambanta. A nan kuma sai a duba wace fahimta ce tafi daidai, wace ce kuma tafi dacewa da shari'a. Amma aiki da kalma negative kalma yakan taimaka ya yi leading zuwa ga abin da ya fi shi muni. Wannan kuma shine irin halin da muke ciki a Najeriya. Asali shi at-tafarruq, al-ikhtilaf kala biyu ne. Akwai al-ikhtilaf mazmumun, akwai al-ikhtilaf mahmudun. Akwai bambancin fahimta ko ƙara wa juna ilimi da yake iya zama mai muni, akwai wanda yake mai kyau. A mafiya yawan bambancin fahimtar da ke faruwa a cikin masail fiqhiyya, mafiya yawan su ba abu ne mai muni ba. Tunda a zamanin sahabbai an samu bambancin fahimta. A cikin Qur'ani in ka duba, duba kawai kissa da ke cikin Suratul Kahfi, yadda aka samu bambancin fahimta jihatun nazar tsakanin Annabi Musa da Khidir. A qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin. In ka duba tunda suka fara tafiya har ƙarshen, bambancin fahimta ne tsakani, amma bai zama illa ba. Kuma Qur'ani ya mana dan ya karanta da mu ladubba na bambancin fahimta, shine adabul ikhtilaf. In ka ya rasu, an samu bambancin fahimta akan waye khalifa na farko. Hatta mutanen Allah suka ce ga Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu, ce a to ai ga irin wasiyoyin fiyayyen halitta, ga Abubakar Siddiq. Daga baya duka aka zo aka masa mubaya'a radiyallahu anhu. In ka ɗauki tsakanin sahabbai, akwai bambancin fahimta tsakanin Uthman bin Affan da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu. In ka ɗauki tsakanin Aliyu bin Abi Talib da Muawiya radiyallahu anhu ma akwai bambancin fahimta. In ka ɗauki Nana Aisha.